'Yan uwa 'yan Arewa Pioneers, barkanmu da wannan lokaci ɗin. Pi Network ne suka fitar da wani sabon update akan KYC. Kai tsaye idan an tashi a taɓa wannan application da ake mining. So idan ya buɗe, sai a zo a taɓa wannan dot guda uku ɗin nan a sama inda muke taɓa, za mu je profile namu kenan ko. Idan ya buɗe, sai mu zo mu taɓa nan wajen profile kenan ko. Na'am, idan an taɓa wajen profile ɗin zai buɗe, zai kawo mu nan wajen. Ga shi nan an rubuta identity verification KYC. So mu kasance masu duba gurin nan waɗanda ba su yi KYC ba. Da zarar ka ga sun turo maka, sai ka danna wajen wannan start ɗin. Zai kai ka inda za ka je ka yi KYC akan Pi Browser in sha Allah. A taƙaice wannan shine sabon update da suka fitar. Muna fatan Allah ya tabbatar mana da alkhairi, kuma wannan babbar alama ce da yake nuni da cewa Pi Network suna dab da za su saki mass KYC. Don haka duk wanda bai samu KYC ba ya kwantar da hankalinsa, zai yi. Za a zo lokacin da ma wanda ya inviting ɗinka zai zo ya sake inviting ɗinka ka yi KYC a lokacin da ka ga dama in sha Allah. Don haka kowa ya kwantar da hankalinsa, za a yi KYC kuma kowa in sha Allahu zai tsallake KYC. Don haka a ci gaba da mining akan lokaci. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Assalamu alaikum.